Yasa ɗan uwa mu tsaya mu kula. Mu kula da ladabi a janabi na Sayyidina Rasulullahi. Wallahi mu tsaya mu kula. Wallahi mu tsaya mu kuma yana daga cikin haɗari. Kada ka saba wa kunnenka ga dukkanin wani abu da za a ce sabuwa ladabi ne ga shugaba, kar kai dai dinga shiga cikin kunnenka. Kar kai dai dinga shiga cikin kunnen ƴaƴanka. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne, sai mun dinga kiyayewa. Sai domin wato rashin ladabi a janabi na sayyidina Rasulullahi ko da misƙala zarratin ne kaɗan, wallahi Allah zai markaɗe mutum. Kaɗan fa, shi sai an kiyaye harshe ake akan janabi na sayyidina Rasul. Yanzu mu duba hadisin nan da ya zo cikin Sahihul Bukhari, ina yawan faɗansa, yana nan cikin Kitabul Magazi. Wannan wato Ka'ab bin al-Ashraf, shugaba ya ce malli bi Ka'ab bin al-Ashraf fa innahu adha Allah wa rasula. Wa zai je kashe mu Ka'ab dan Ashraf saboda yayi cutarwa ga Allah, yayi cutarwa ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Wani ya ce ni zan je ya Rasulullahi. Kaga da ya tashi zai tafi, to mutum ne cikin ganuwarsa, cikin bayansa, shiga a cin masa tashin hankali ne, sai nemi izinin shugaba. Ya ce ya Rasulullahi, kai min izini in na je in faɗi wani abu wanda zai yarda da ni. Saboda in ya faɗi wani abu wanda zai zamo ya ɗan taɓa hadarin shugaba, kufuru ne, kafirci ne. Shi yasa ya nemi izinin annabi, dan sai ta nan zai isar da saƙon Allah da manzon Allah. Kun san abin da ya nemi izini? Shine in ya je yana so ya ce wa Ka'ab bin Ashraf, inna hadha ar-rajula qad sa'alana wa annana. Wannan magana ce fa zai faɗe ta, idan da ba dan manzo Allah ya masa izini ba, in ya faɗe ta kafirci ce. Wannan mutum yaro yana ta roƙon mu, mu bashi, mu bashi, kuma gashi yana wahalar da mu. Wannan fa magana kai kana ganin ba komai ba ne, ashe kafirci ce. Furta ta kaga sai da ya nemi izinin manzon Allah. Shi yasa mu dinga tona harshen mu, mu dinga kiyayewa ƴan uwa. Allah sa mu dace. Allah ka kiyaye imanin mu. Allah ka kiyaye imanin mu. Allah ka bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka kiyaye imanin mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك اعداء الدين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين. اللهم دمر من كان في تدميره راحة المسلمين وأهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.